Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ya kwana biyu lamma ina gaya ma garin nan ya rikice. Masu siyan maran ma can ba kowa.
To ai ko ina ne ba kwanciya hankali. Cinikin gudu muke da su fa. Suna bin mu muna
Falan ma gyara mana wannan gwadar. Karbi nan baki ku gyara mana. Ni abin nan ɗagan hankali.
Dole ne mana.
Gunnan da za ga man haɗa Brazil ka ga yanzu mu uku.
Oga, ai baka san wani abu ba oga.
Ya daɗe ba maki.
Ai abubuwan sai
Mutanen nan fa sun takure a garin nan fa.
Kayan ma in ka je gun su shila su ma ba kasuwa.
Ba kaya.
Akwai matsala!
Kai jan ido da Allah ka saurara mana mana ne haka.
Allah! Haba shida! Wallahi kaina ba a jiki na ke ba. A me haka ne, me haka ne? Yalla bai.
Wallahi ka motsa shi.
Wallahi ba abin da nake tsoro irin bindiga wallahi. Allah wallahi ai kai ka kama ni wallahi ai na da. Ai na da wallahi ka kama ni wallahi. Wallahi na da wallahi. Ai na tsoron bindiga nake sosai wallahi Allah kuwa. Wallahi ka kama ni wallahi na da wallahi. Ranka da yana da magana kai na ne ya faɗi fa. Wallahi kai na ne ya faɗi da hannu na yake yanzu ni ban san.
Turan kai dai kamar da na ga abin da ke faru ni yaran da kuka kamo jiya. Cikinsu akwai yaro ɗan ƙanina. Shine na biyo sawu na zogon ka neman alfarma don Allah don Annabi a taimaka a bani belin shi.
Wato malam gaskiya ne mamaki. Yanzu kai da Allah ya ɗora wa nauyin ilmantar da al'umma, ka nuna musu fari, ka nuna musu baki. Amma kirikiri yaran nan an kama su red handed da kayan shaye-shaye ba shari'a kai musu ba. Bincike ya nuna 'yan mata waɗanda suke bi ta waɗannan hanyoyi ba tsira suke ba ta hannun waɗannan yaran. Baya ga sace-sacen kayan mutane. Duka wannan akwai shaida wacce an kai kotu za a iya hukunta su akan wannan abu. Amma kuma malam ka taso ka ci wai kana neman alfarmar a baka belin wanda mai laifi ne shi.
Turan kai da ya za a yi? Ai yaron yanzu ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. Kuma mu a tunaninmu muna ganin yawan aka ce kun kakkamo yara irin wannan. Ku kanku in babban ya zo a matsayin yana da wa'anda za su su karɓi ba sai ku da in aka muku da su sai ku da saboda haka ne ka taimaka a yi man alfarma wannan yanzu shi ne na ƙarshe. In Allah ya da ba za a kuma ba. Za mu iya yanda za mu yi.
Haka ta malam. Zancen idan an kama mai laifi ma wanda suka zo neman beli an samu madafa, an kuma ba a zo ba za mu damu. Wannan ba gaskiya ba ne. Hukuma yadda ta je ta kamo mai laifi ita take da dama, ita take da yanda za ta ci da shi, ta shayar da shi, ko da ɗansa ko babarsa ko wani ɗan uwansa bai zo ba, za a kula da lafiyarsa a ba shi abincin da zai ci har lokacin da zai kai a kai shi kotu. Ka gane wannan? Ba 'yan sanda ba suna nufin a za su yi relying akan wanda ya zo beli ko na ba. Kuma yanzu malam, kai ɗin nan karo nawa kana zuwa idan yaron nan ya yi wannan laifi irinsa, ka zo ka nemi alfarma a yi maka. Amma gaskiya a halin yanzu laifin ya kai bigiran da alfarma da zai yi maka. Dole yaran nan sai sun isa kotu, sun je gaban alkali, alkali ya yi musu hukunci daidai da abin da suka ainihin aikata.
Yanzu kana ne ba za ka bana ba za ka yi ma alfarma ba kenan ko? Ba za ka yi ma alfarma ba. Ka dubi tsaba ido na ka ce ba za ka yi ma alfarma ba ko? To shikenan, nagode.
To masha Allah.
Nagode. Tashi lafiya.
To madalla. Wai mutumin da Allah ya ɗora masa nauyin wayarwa da al'umma kai malami, kuma wai shi ne zai yi zagi da rashin gaskiya. Sauki.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na gajiya. Na gari?
Ya aiki.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah. A mai girma DPO, wato na zo ne na gabatar da kaina.
Masha
Suna na Honorable Nijashi.
Allah.
Ni ne mai neman takarar kujerar majalisa ta wannan ƙaramar hukuma. To sai na ga ya dace ya shigo a gaisa na gabatar da kaina.
Alhaji wato mutane ne muke mantawa dama ai. Ai tsakanin al'umma da ɗan sanda ai abokan juna ne.
Na'am.
Ɗan sanda abokin kowa. Kyautuwa a ce idan ka je unguwa ka sai fili a gurin ka gina gida, to kai ƙoƙarin sanar da kanka da iyalinka da 'yan sanda don su san cewar kai mazanin wannan guri ne. Mu ne duk ba mai wannan abin yayi daɗi.
To, alhamdulillah, na ji daɗi da wannan kalamai naka mai girma DPO. Kuma duk da haka godiya nake yi. A kasan ita rayuwa yadda take.
Gaskiya ne gaji.
Na gode ƙwarai wallahi.
Wannan sai
Alhaji, wannan ai zuwan ka dai in kai ba wata buƙata ka mun ba, bari da zaka bani wani kuma ko da buƙata ce ai bai dace kai mun.
Ofisa, ka san shi an ce ba a mai da hannun kyauta baya. Ko? Kuma alheri shi danko ne, baya faɗuwa ƙasa banza. To duba da waɗannan abubuwan, koda da buƙata wadda za ta iya zuwa koda daga baya ne, kaga alheri ya riga buƙata zuwa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Wato akwai waɗansu yara abokan aiki na wanda muke ɗan tafiya mana kamfan da su. Wanda Allah cikin ikonsa aka kama su aka kawo su wannan police station naka. To shine na zo idan da hali ina so don Allah a bani belinsu.
Shi yasa ka bani wannan abu. A malam, wa'annan yaran ra'ayin ainihin mun kama su da kayan laifi da aikata laifi. Babu abin da a duniya zai bar mu ba mu dangana su da alkali sun je sun girbi abin da suka daɗe suna shuka al'umma ba. Saboda bai dace a ce wani kana da wani buƙatar ka kawo mun kuɗi don neman biyan buƙatar kanka ba. Wannan ba tsari ba ne. A matsayinka na shugaban al'umma wanda zai jagoranci al'umma either da local government ko state ko federal, hakkinka ne ka nuna mutane nan za ku bi, a kar ku bi nan, nan za ku bi. Amma imagine wannan karan sai ka tarar da ku ne kuke zuga 'ya'yan mutane, ku ba su abin sha, ku ba su madoki ko abin sare mutane, su je suna yi wa mutane rashin mutunci. Kuma very much unfortunate idan an duba a ciki kaf babu yayan. Abu na biyu, bai dace a ce kana ɗaukan tarbiyya mara kyau kana ba wa wani yaro, ka ɗauki kuɗi ka bashi shiga rediyo, ɗan shekara 20 ya shiga ya zagi ɗan shekara 60 a rediyo. Wannan ba mutunci ba ne. Alhaji, bari in gaya ma, idan kana tunanin wannan teburin zai maka wannan maganin, to wannan teburin ba zai maka wannan maganin ba. Ɗauki kuɗinka. Kuma idan ka yadda ka sake dawowa da irin wannan magana a nan, to abin da za a yi wa waɗannan yaran kai ma za a yi ma. Domin duk mutumin da zai ɗauki makami ko ya ɗauki wani abu na illata mutum ya bawa mutum don kawai amfani da shi don biyan buƙatar kansa, da shi mai aikata shirin da shi da wanda ya bashi duk ɗaya suke.
Haka ce ko ofisa?
Exactly.
To, ni kuma ina roƙon Allah wannan matsayi na wannan mukami da muke nema, Allah ya tabbatar min da wannan matsayi.
Idan ya ba ku, ni kuma sai ka hana ni kasa tattasai da tumatiri a cikin kasuwa.
Alhamdulillah, a mai girma DPO, ashe kayi nisan tunani, kayi hankali, har ka zaɓar wa kanka abin yi in ka bar wannan.
To ai na san baka gama akan wannan.
A tashi lafiya.
Ai ba da ake siyasa ba, mu ba mu iya siyasa ba. Ƙasashen da suka ci gaba a duniya, idan ina da wata jam'iyya daban, abokina ina wata jam'iyya daban, zan iya ɗaukar sa in kai shi gurin taron su, in wuce in tafi gurin namu, in dawo in same shi, in sun gama in jira shi, in sun gama in jira, in ba su gama ban jira shi, in sun gama in ɗauke shi mu sake tafiya gida. Ita siyasa ba gaba ba ce. Alaikum.
Alaikum salam. Ana wai.
Kai.
Sannu da dawowa.
Washi Allah.
Sannu, an gaji an sha aiki.
Kai.
Sannu, sannu, sannu.
Kai.
Sannu. An gaji.
Kai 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 kai. Kuna gidan kuna shan fanka.
Mu mai gaba ɗaya mai kanka tunda aka sa mana fanka a AC, ai me za mu yi da wani fanka?
Eh. Ba yi zama ai fanka kuke sha.
A'a, gaskiya.
To.
Yanzu
Me za ka fara?
na ga wannan ya fara wanka ya fara sa da can.
Wanka za ka fara? Ko ka fara cin abinci?
Fara A gurin wanka ta fara ne sai yanzu ke kuwa.
To ba kuma kai wanka.
Musa. Yes, sir. Eh, riƙe ne. Okay, sir. Okay.
Yalla bai na san kana tafi excellent.
Wallahi kai dai mai A ga malam mai kusa.
Wallahi mun san za ku zo. Sai a kwance mu ko?
Allah wallahi.
Yalla bai a kwance mu fita da mu.
Wallahi ka ci tsotar.
Yawwa. Ai wallahi yalla bai mun excellent.
Wallahi wannan rabin ya ci tsotar wallahi.
Mun san kana tafi wallahi.
Ga malam mai kusa ai ƙarshen wasa ne.
Ka ci ba hamayya. Ka ci ba hamayya.
Akwai kaya na akwai agogo na gaba ka ci.
Allah wallahi. Allah wallahi.
Wallahi
Mu mun san sai mun yi fure.
Allah wallahi ƙarya ne.
Yawa. Wayo. Ai mun san ka ci ba hamayya Allah.
Wannan fita ta ci.
A bani kofato na.
Akwai AOC na a nan wajen.
A bani kofato na.
Wani nawa ne. Nawa ne.
A bani kohona da kofato na yawa a bani kofato na.
Gaba ka ci wannan rabin. Kuma mu wallahi tun da abun haka ne Allah wallahi wannan rabin Allah ya ba ku mulkin nan.
Allah za mu wata hanya.
Nawa ne. No respect ɗina ne wallahi.
Za mu wata hanya.
Allah
A bani kofato na. A bani.
Ofisa, ban raina maka ba abin da kai, kuma ban taɓa jin haushinka ba ko da daidai misƙalar zarrati. Abu ne wanda ka nuna ya fi ƙarfinka ba za ka yi ba. To ban ji haushi ba, amma mun bi ta wata hanya an samu alfarma. Saboda haka mun gode, a kuma karkaji haushinmu game da abin da muka yi ba. Su kuma yara in Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da jajja musu kunne an tsaya a kan tsari wanda ba a wuce gona da iri. Allah ya bata mara. Mun bar ku lafiya.
Mu ma ku yi haƙuri da mu wannan naci da kuka ga muna yi a matsayin mu na malamai manyan unguwa ko manyan gari. Ba muna yi ba ne da son zuciya. Saboda kowa akwai abin da yake hange. Mu abubuwan da suke damu duk lokacin da aka samu akasi irin wannan aka kwaso yaran mu sun yi laifi. Sai a zo a kwatsa su daga cikin masu manyan laifi. To irin wannan yana haifar da matsala. Shi yasa kuka ga duk lokacin da abu ya taso muke zuwa muke damu, ba muna yi ba ne don son zuciya, don mu ɗaure wa yaran mu gindi. To amma yanzu tunda Allah ya kaddara ku kamar da Honorable ya faɗa kun yi iya yadda za ku yi. Mu kuma tunda Allah ya ba mu dama mun je sama mun samu alfarma. Saboda haka mun gode, mun mu ci gaba da Allah shirya mana zuri'a mu kuma Allah tsare mu. Mun gode.
Mun gode ƙwarai da gaske. A tashi lafiya.
To wai dan Allah dan Annabi, ya za mu ci gaba? Ya za a samu mai laifi a kama shi? Kuma wai wani ya amfani da damarsa don yana ganin sama yake da kai ya tirsasa kai ce wai sai ka sake shi. Ya za a ci gaba?
Yaya za a yi mu sa alfarma ta dinga yawo a gabanmu mu ci kuma ci gaba muke nema?
Ta ya ko za a ci gaba? Wai kai sai yanzu ka sani? Kai baka san rayuwar da muke ciki yanzu, halin da ake ciki a yanzu na ƙasar nan ba? To bari ka jan gaya maka. Wallahi tallahi idan har aka ce kai ba komai kowa ba ne, babu wanda zai yi da kai. Babu mai kula ka, wallahi kashi ma ya fi ka daraja. Idan za a shekara ana faɗan sunanka, wallahi tallahi wani ba zai riƙe ba. Gobe in ya ganka ma cewa zai yi, me ma aka ce sunanka? Wallahi tallahi ya manta. Amma muddin aka ce kai wani ne, kana da wata alfarma, to wallahi mutane ko sai har ka kora, har sai ka ɓoye. Wallahi tallahi sunanka ya haddace, gobe idan ya ganka har ma sai ya jira ma ka abin da ka ce sunanka kaza. Shi yasa muddin idan ana haka, in dai har ba a yi yara ba, to ba za mu ci gaba ba. Abin da ya riga ya koma rayuwa a ce yanzu wa ka sani wa ya san ka, alfarma ta yi yawa, ba za a yi abu don Allah ba. To muddin kuwa abin da ba a shimfiɗa shi ta hanyar gaskiya ba, wallahi tallahi baya taɓa yin ƙarko. Allah ya ƙara ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amma wannan rayuwa sai addu'a.
Kamar bari ne miki, ni insha Allah a wannan aikin da nake yi, a wannan matsayin da Allah ya bani, zan yi dukkan iyayena don tsare mutuncina da mutuncin ƙasata. Ba zan yi wani abu don in faranta wa wani in ɓata wa kuma Ubangiji na ba. Ba zai yiwu ba.
Ka ƙara dagewa. Alkawarin da ka ɗauka kai ƙoƙari ka cika shi na kare haƙƙin jama'a. Kai ƙoƙari ka ƙara dagewa a kai. Insha Allah Allah zai taimake ka kuma Allah zai baka lada. Kar ka taɓa gajiyawa. Ko ranka ya ɓaci kar ka fasa, ka jure. Insha Allah za ka ga amfanin abu. Allah ya taimake mu. Ina kuma maka addu'a Allah ya kare ka, ya tsare ka, ya ƙara baka ƙarfin gwiwa. Allah ya kare ka. Ina maka addu'a. Allah ya taimake mu.
Wato kin gane ko? Ina mamaki. Mutane ne suka rena wannan aikin da muke yi. Amma aikin ɗan sanda da aikin likita aiki ne da zaka sami wato ainihin lada duniyarka da lahirarka. Aiki ne da babu Asabar ba Lahadi. Duk kuma iya wahala dole ka bi don ka ceci dukiyar al'umma da rayukansu. Aikin ɗan sanda da aikin likita in dai don Allah za ka yi, ba zancen Asabar ba Lahadi. Duk lokacin da ta kama fitowa za ka yi ka ceci al'umma. Saboda haka ni ina alfahari da wannan kakin nawa, kuma ina da sarawa manya-manyan da suke gabanmu da shugabannin ƙasashenmu da musu addu'a Allah ya ƙara taimaka musu, su ma su ci gaba da taimaka mana. Allah ya taimaki 'yan sandan Najeriya.
Ke aka ji mana. Ji mana, ke? Ana gaya miki ji mana kina wani wucewa mutane. Biki san ɗan lele ba ne yake miki magana, ina son ki kuma kina wani wucewa kine mana wulakanci. Ke wace ce ke ne?
Wai kai wani irin mutum ne da baka san darajar ɗan adam ba? Akan me zan dinga gaya maka ka daina gani na a hanya kana tare ni, dole ne sai na kula ka?
Ke? Dan kin samu an biyo ki ma ana miki magana? Waye babanki a nan garin?
Kakka yadda ka zage ni, wallahi zan sa a maka rashin mutuncin da baka zata ba in gaya maka.
Tab! Ke ce biki san ni ba ɗan lele, tun ina ƙarami na taso a gidanmu ba kwaɓa, ba ji nake yi ba, gashi na girma abin yana bi na.
Ina mai ƙara jan kunnen ka, wallahi in baka fita a harka na ba sai na sa hukuma sun maka rashin mutuncin da baka yi.
Tab! An gaya miki ina jin tsoron wani ma'aikata ne? Wa nake jin tsoro ni an gaya miki? Wani bindiga ba ta ban tsoro. Wani zara ido baya ban tsoro, wani kurari baya ban tsoro, sai dai na ji didin. Ni kike wa tsaki? Ke, zo ki kai ni unguwa uku na Ibawa drop.
Kasi ka ɗauke ni?
Ke mece?
Wallahi sai na sa an maka rashin mutunci.
Ba na jin tsoro, ba ni da mutunci, ba ni da kunya. Drop za ki ɗauke ni zuwa bacin. Ba wanda ya sai mun riyar in ƙyale ki. Duk garin nan ba wanda ya sai ya mun raga masa.
Inna inna lillahi wa inna ilaihi.
Kowa ya shi. Kuma ko mutum ko da wa yake takama. Tunda abin ya zama rashin mutunci. Duk mutumin da ya ga girman Allah zan girmama shi wallahi, kuma zan risina mai wallahi. Amma duk matsayinka duk mulkinka in dai baka ba Allah baka ji tsoron Allah ba, ba mutunci wallahi.
Hajiya,
Lafiya ka tashi na gajiya. Yanzu kai ɗan lele a rayuwarka kamar ba musulmi ba, ba za ka shigo da sallama ba saboda Allah, sai ka shigo kana tashin hankali ba ka da haƙuri kamar tusa. Ka ce ba za ka raga kowa ba, haka za ka yi rayuwarka?
Wani shigo mai same shi?
Wallahi ina cikin ɗaki yanda ka san saukar aradu haka ya shigo yana masifa. Ban san shi da waye ba.
Yaya ba a so na.
Waye ba ya saka ne?
Sihiri ake min yaya.
Wai da an taɓa sai su wata.
To wai tsane ka?
Wallahi ba a so na.
In ba a son kan Allah yana son kai ka gama komai. Ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan zaka rabu da duniya lafiya. Duk wanda ya ce ba a son ka duk duniya inda in ba a son ka, wallahi an ka riƙe Allah da manzon sallallahu alaihi wasallama ka gama. Ka fi ƙarfin kuma kowa. Amma kai kullum bala'i, kullum tashin hankali, haba ɗan lele. Me kake so ka zama?
Allah ya Ina
Allah shirya ni.
Amma Allah shirye ka.
yawan gaya maka. Kai da an taɓa ka ce ba ya ka. Me kai wa wanda za ta taimaka maka? Gaskiya Hajiya dinga jawo ɗan yaran nan kuɗi.
Wallahi ina yi.
Look, ina gaya maka irin abin da kake akwai report abin ka ko wani abokina a is it last week ne ya so ya kama ku kai da abokin ku biyu. Kar ka ɗauka dan nan ɗan uwanka ban kai afka kanka a cikin irin wannan ringimin za ka ɗauka cewar zan yi maka a'a ba ruwa na ban saka maka. Ya dace ka dinga tsare dan Allah.
Haba ɗan lele. Ga ka kai misali, ka kai misali tsakani da Allah da Annabi ya ce ba yanzu a ce ka nutsu, ka nemo aure an maka aure, amma shashanci da rashin hankali da wauta shi ka sa a ranka, ko kai ne dan fari ya cikin wauta da za ka yi.
Saboda Allah saboda Na zo nan ne Jakara station.
To, me laifi ko kawo?
A na gaishe da wani aboki na ne.
Allah sarki.
Mun gaisa da yayi sabon aure ne.
Allah sanya alkhairi.
To na zo nan sa.
To Allah ya ma albarka, na gode, Allah ba da sa'a, Allah sa kuma ka fito a sa'a. Haba yanzu ko da dan uwanka ka duba ka gani na tsatse mai hankali, kai ba za ka koyi da shi ba saboda Allah da Annabi. To Ubangiji Allah ya maka albarka, duk wannan nawa ne, komai fa da akwai a gidan nan, ba abin da babu na kayan abinci.
A ba kuma wani ban sani ko da buƙatar kusa.
Allah Ubangiji ya sa ka gama lafiya. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Wallahi kai halin yayanka.
Dan Allah dan Allah ka
A yayin Allah ni dama matsuwa ce take sa ni wayannan abu.
To eh wanda Allah ya zance wuce.
Ba Allah yadda.
Dan Allah zance wuce. Shi ke nan wani.
Shikenan yaya. Allah ya kiyaye.
Wani.
Allah ya ba da sa'a.
Na gode wani.
Yanzu kai Ahmadu wannan ɗan ne wannan bai ishe ka ishara ba. Ɗan uwanka mai hankali ne tsatsi, mai sanin alheri, amma kai banda hauka da shashanci ba abin da ka iya. Kullum kai ne sababi, kai ne masifa, wai ba za ka yi haƙuri ba. Ai duk wanda ya haƙuri yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan cutar ka akai, ka yi haƙuri. In kai haƙuri dan annabi Allah zai maka sakayya. Saboda Allah yanzu da ka yi karatu, ai kai ma ilimin za ka yi ka samu irin wannan kana bani.
To hajiya karatun nan daidai ai na iya abaca da ifa ga ha'i kalama na kurasa ta huha ya za.
Hauka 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 mana ko ka iya?
To yanzu hajiya yanzu in zan koma firamare ne kamar haka da girma na.
To kamar ka ba za ka shiga firamare ba, ai ba a girma da ilimi. Me haka? Kai
Wai hajiya wai a ganna a firamare kamar haka sunan wani mai gidan kallon nan na dalawai shi Zanga.
Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka dalele.
Zanga. Amin.
Wallahi tallahi dalele ka ringa haƙuri a rayuwarka.
Dama ga abin da yasa nake rigima kuma tunda na samu shi kenan ki ci gaba da min addu'a.
Ka dama kuɗi ne yasa kake wannan masifa?
To ya za a yi ƙasa ce ta yi kiki kaka. Saura kaɗan ai gum kowa ji yake a jikinsa to mun bar Allah. Dole mu ji a jikinmu.
Wasu ne suka bar Allah amma mu kuma bar Allah ba, wallahi muna tare da Allah.
Sadiya gida. Lafiya. Kalau ya kike?
Wallah alhamdulillah ya kwana biyu.
Mun gode Allah sannu.
Ƙawata. Dan Allah wani taimako na zo ki min a gurinki. Wallahi yayana ne aka kama shi yana hannun mijinki.
Shi ko me aka kama shi?
Yawon dare. Kuma a yawon nan an ce an kama shi da wuƙa a jikinsa har da tabar wiwi. Babanmu ya bibiyi kes ɗin. Ya jajje ya jajje gurin mijin naki don a ba da belin shi amma ya ƙi. Shi ne ce to bari in zo ta gurin ki in ji tunda mijinki ne. Ko Allah zai sa ki taimaka min ki mishi magana ya sake shi.
Na san halin mijina. Idan aka kama mutum da laifi, wallahi yana da kamar wuyan sake shi. Duk yadda za a yi ƙoƙari a yi fama, wallahi ba zai sake ba. Amma zan iya ƙoƙari na zan jarraba. Fatan Allah ya ɗora mu a kan shi.
Shikenan na.
Sake shi tafi, shine magana. Amma kada ki ƙara duban idona wani a yi laifi a zo a gaya miki dan ina ɗan sanda. Wai a ce a roƙi alfarma a saki mai laifi. Ban iya wannan ba, ba kuma zan bar mai yin wannan ba, ba kuma za a haɗa baki da ni a yi wannan abun ba.
Na ga naka sai naka.
Na ka sai na gama yaya.
Abin nan dai tun da gida ne kuma ta ga ai ta ni na ta ne ta zo ta same ni da abin nan, shine na ce dai a taimaka a ƙasan nan dai an samu kowa yana kuskure a dai ɗan taimaka, amma wallahi ba manufa na ba in ce mutum ya yi laifi kar a hukunta shi. Idan na yi haka ai ban zama mai adalci, to ba haka nake nufi ba wallahi.
No, ina zuwa ki fahimci bayani na. Kar ki sake saka ki irin wannan, ba na so. Kin fahimce ni?
Na yi alkawari ba zan ƙara yin haka ba.
Samu ruwa da shi.
Ruwa? Zan kawo maka ruwa, ina zuwa.
Wurin ya dace da gurin. Da ka faɗa ya yi daidai. Aka yi gidan gona a gurin. To ya dace. Saboda kaga filin babba ne. Eh, filin babba ne. Filin babba ne.
To amma yanzu a ganinka ko kuma nawa shi aka yi masa kima?
Na'am. Eh, a zahiri da gaskiya Alhaji da kai na da kai fa ba rufa rufa.
Eh.
Yanda mai gurin ne ya ce miliyan 6.
Miliyan 6?
Eh, miliyan 6.
Ni ka san abin da nake so da kai?
Na'am.
Gaya min gaskiya da gaskiya.
To ai yayi. Miliyan 6 yayi.
To, ka san ni magana ɗaya nake.
Na'am.
Abin da zan gaya ma shine idan ya sayar na siya miliyan 5.
Miliyan 5?
Kwarai kuwa. Idan kuma ya sayar miliyan 5.
Na'am.
To kai naka zan baka 300.
Ni nawa 300,000. To Alhaji Nura, zan samu mai filin nan in lankwasa shi, in tirsasa shi, in nuna masa gaskiya. Ya sayi 500,000. Ai miliyan 5. Amma ni fa na fa ƙarfin 300,000. Sai dai ka bani 500,000.
Haba, kai ka fiye son kai.
Ba san kai ne ba ne. Ai na san yanzu an tirsasa shi ma din ba haka je inda yake so ba haka je samu ba.
Gaskiya.
Ai ni in buga kai ne in buga tambari. Ko ba gaskiya ba?
To shike.
Yawwa.
Saurara, saurara. Hakan ka ya ci mai.
To alhamdulillah.
Tunda dai ina buƙata zan baka 500.
To alhamdulillah, ka ban 500?
Sosai.
Ah, wannan alhamdulillah. Zan je same shi. Eh, zan same shi. Alhamdulillah. Ai wannan abu yayi daidai.
Ɗan lele, tambaya ka nake menene wannan? Tambaya ka nake kana mu wani juye-juye menene wannan?
Hajiya na gaya miki fa garin magani ne.
Maganin me?
Haka magungunan yanzu fa suke ake kukunshe su a takarda sai a ga kamar wani abu ne Hajiya.
Ɗan lele, kana son ka rabu da duniya lafiya ko ka san ba kyau mahaifi ƙarya? Kullum na tambaye ka ka ringa min ƙarya, ran nan na shiga ɗakin ka na ga wannan abubuwan a kokulle, in na tambaye ka ka ce min magani na me?
Hajiya ɗaki na kike shiga ki bincike? Haba Hajiya.
In ban shiga ɗakin ka ba faɗa min ɗakin wa zan shiga. Ai kai ɗana ne kuma dole in ringa bincike a kanka.
Duk inda nake Hajiya kina bin sawuna. Yanzu fa shekaran jiya fa Hajiya fa haka fa ina ban ɗaki fa haka kika riƙa leƙe na fa. Ina fa ina tsuguna fa ina magana kina daɗa shigowa Hajiya. Duk inda zan je fa Hajiya kafar ki kafata kenan za mu yi rayuwa Hajiya. Ba yadda kenan tsakanin mu.
To idan ban leƙa ka ba na ga me kake yi ba ka gaya min wa zan leƙa saboda baka da gaskiya shi yasa nake bibiyar ka.
To Hajiya na gaya miki fa magani ne.
To maganin menene ba shi da suna?
Uku si ne fa, usi ne uku si musi.
Me usi uku si musi wanne yaran ne wannan?
Gayu sun riga sun san usi uku si musi usi.
Ɗan lele, ɗan lele, wallahi tallahi ka raba ni da wannan bakin cikin da kake dora min. Ɗan lele, ka rabu da kanka lafiya. Kullum dai ka ringa kona min zuciya.
Wannan maganin tambaye ka cewa usi ko ukusi ko musi ko waye. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka.
Amun hajiya, to haka kawai dama za ki dinka yi hajiya. Kawai a te mana addu'a hajiya, ana sa mana albarka. Allah ya taya miki hajjaju mutan maka. Sai ke hajiya, an gaishe ki hajiya baba ta.
Da mai iko ne asa Allah haɗa ni da wannan ɗa. Wannan ɗa ba dan ina addu'a ba ban san mai zai zama ba. Allah ka duba min Allah. Allah ka duba min wannan yaro, Allah ya shirye shi dan girman Allah.
Ai rayuwa ba freedom ne. Za a yi rayuwa ba freedom ne. Ai ita rayuwa sai da freedom. Indai za ka yi rayuwa ba freedom, ai akwai connection. Interval ne ai. A ce koyaushe kai a takura ma shi kenan rayuwa. Rayuwa yau ba ta yiwu ba. Me zane ne? Me zane? Kai wannan, kai wannan sa ido za ku yi. Lungun ma an saƙaye sai an leƙo ni.
Ka gani injiniya?
A guri yayi Alhaji.
Dama ka riga ka san komai. Daga can, daga nan nake so a fara ɗauko aikin. Domin ita gate da za a sa wajen gaba ɗaya su nake ta kalli titi.
Eh, tunda kaga wajen yana da fuska biyu za a iya ya kalli bakin titi zai yi.
Amma abin da zan tambaye ka tukuna a cikin tsarin da kake yi, ya kake gani? A cikin gida za a yi na ya hawa biyu.
To ai Alhaji, tunda gurin yana da girma, duk abin da ake so a yi fa za a yi a gurin nan.
Yawwa. Eh to ai office block da nake so a yi a gidan gonar. Ni a tunanina so nake a yi hawa biyu. Hawa na farko ya zama da cewa masu kula da sha'anin kaji da kwai sashin su ne nan. Na biyu kuma zama masu kula da dabbobi ne kawai. Kaji ba zai ba na so a haɗa su waje ɗaya ne.
Na gane. Za a yi insha Allah, sai a yi mai hawa biyu.
Ya zama wa da salam. Ya wuce barka da fitowa.
Ina gajiya, lafiya alhamdulillah.
Ina gajiya? Alhamdulillah. Injiya ai kama da Nura.
Alhaji ai shi biyu.
Ya wuce kwana biyu ni ko a hanya ba mu haɗuwa.
Wallahi. Wallahi.
Ikon Allah. Unguwa za je haka ne?
Unguwa. Nan fili na ne.
Ina?
Nan.
Wannan da muke ciki.
Nan inda kake ai nan fili na ne.
Ba wancan wanda aka dan wa alama ba?
Ya kake wannan magana? Ni shekaran jiya na saya, yaushe kuma zai bace mu?
Shekaran jiya.
Shekaran jiya nan na saya. Ka kwai bayan da zai bace mu.
A to lamarin da saki. In dai shekaran jiya ka sai wannan filin.
A wurin Alhaji Dauda, Malam Dauda, Dillali.
Kai ma da ka siya?
Malam Dauda Dillali, a wajen sa na saya.
Malam Dauda.
Malam Dauda.
Inna lillahi wa inna ilaihi. To dai Nura. Wannan filin na fi shekara ɗaya da mallakarsa. Kuma ta hanyar Malam Dauda, Dauda dai, Dauda ta hanyar sa na mallaki wannan filin. Kuma shekaran jiya za ka zo sai da maka fili?
Ya shigo da shakiyanci.
A gaskiya Dauda bai kyauta ba. Amma abin da nake so bi, Alai Nura, kai ka fi ƙarfin abin nan.
Eh,
Ni ma na fi ƙarfin al'amarin nan.
gaskiya.
To mu je mu nemi Dauda. Ko injiniya?
Gaskiya kan ya kamata mu saurara.
Ai ba saurara masa zai. Eh, mu nemi Dauda.
Gaskiya.
Injiniya mu je. Eh, mu je ba Alai Nura.
Wato Alhaji, abin da yake bani mamaki. Takardun iri ɗaya. Kawai bambancin suna ne sai kuma kuɗi.
Suna ne.
To kaga wannan ai cuta ne wannan.
Kwarai kuwa.
To yaran kai dai.
In ka duba za ga cewa ta saman ita ce tashi ai. Za ga rubuta Alhaji Nura Sandamu.
Eh, nasa ba? Bari kuwa.
Tawon ita ce ta Alhaji Kalla Mamman.
Wannan gaskiya ne. Yallaɓai. An yaudare ni, amma abin da nake gani zai fi. Wannan fili tabbas na Alhaji Kalla ne, domin mutumin da ya shekara guda a hannunsa. Ni kawai kwana ɗaya kacal. A adalce nasa ne. Amma ni abin da nake buƙata shine kuɗina da na bayar su nake so a dawon da su. Kuma sai sun kwabo, sai sun kwabo ba zan asararsa. Bayan nan an biya ni sai mu shiga kotu da shi domin yaudara ta da ɓata min lokaci da yi. Kaffa ka ban haƙuri ba zan yafe ba, irin haka ce take sa kowane lokaci Bahaushe ya haƙuri sai haƙura, ba zan haƙura ba.
Dama wannan Alhaji ai a ƙasar take. Ai cuta da hana ba wai kaɗai yau ƙasa ma yi mata. Saboda haka ko da za a nemo shi biya ka, dole sai hukunci ya hukunsa.
Yawwa yalla bai.
Wannan ba matsala ne. Wannan ba matsala. Amma da Allah abin da nake so da mu gaba ɗaya, tunda Allah ya sa mun zo mu fahimci junan mu, to mu kwantar da hankalin mu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Ai mu ba da matsala tsakanina fa da
Madalla. To yanzu matsala kawai ban san yaya za a yi mu same shi.
Samun sa mai sauƙi ne. Akwai ɗan ragowar canjin sa da zai karɓa. Kaga kuwa tabbas a same shi. Ko? Salamu alaikum. Eh, Malam Dauda, ina gajiya? Ba gajiya. Yawwa Malam Dauda, ya gari? Eh. Kana kusa ne? Kana Kumbotso? To shikenan. Sai gobe da safe? Daman maganar ragowar canjin nan naka ne. Yawwa, a to gashi nan to da safe? Sai na ƙara su. Ina jin a gidan zan zo mu same sai in baka ciko ko?
Kaga wannan abu shikenan.
Wallahi na daɗe a nan na jira ka. Saboda ina ta kwaɗayin ka ƙara saboda nan ɗan cikon wannan abin bayanin da muka yi da kai za ka kawo su saboda ina da uzurruka a gabana.
Sarki. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi sai kuma sai ka kaɓullo tana.
Ka san ai hanyoyin naku ne suna da yawa.
A da yawa gaskiya ne, wanda gaskiya ne wallahi.
Wallahi gaskiya ne.
To dama na matsa ka zo saboda ɗan wannan cikon wannan abin da kuɗin nawa. Eh, to madalla.
Ai kar ka damu. Ka san ni in mun yi alƙawari ai ba damuwa a cikin su.
Eh, yawwa to madalla, madalla.
Eh, kuma abin da yasa ka ga ban zo akan lokaci.
Na'am.
Ka san gosulo. Ka gane?
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, gosulo din ne ya sa ba abin nan.
Madalla. Madalla. Assalamu alaikum. Ina gajiya? An zo lafiya? Madalla sanne.
Shi yasa ban ƙaraso.
Allah sarki. Wannan masu yi maka aikin ginin ka ne na filin nan?
Eh. Awwa su ne ashe ka gane.
Ai na fi son ka gine shi saboda gida ne akan fuska.
Eh. Gaskiya ne.
Eh, fili ne akan fuskar jama'a.
Gaskiya ne.
Kuma irin wannan din ya samu zan ma talla Alhaji. Eh, zan gaya maka insha Allah.
Ya godiya nake. Yalla wai.
Alhaji.
Shine wannan.
Shine wannan?
Riƙa.
Yes, sarki.
Nura, kuɗin ka su fito kuwa?
Duk abin ba zuwa ba wai mai kin yiwa ba ne. Tunda mun zo nan zare su mata insha.